Sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce balligh ma unzila ilayka min rabbik, ka isar da abin da aka saukar a gare ka daga Ubangijinka. Menene aka saukar a gare shi daga ubangijinsa? Shine Alqur'ani. Ya isar zuwa gawa, zuwa ga al'ummar duniya gabaki ɗaya, ya karanta da su Alqur'ani, su san waye Allah Tabaraka wa ta'ala, wa za su bautata mawa, waye mahalicci, waye mai kashewa, waye mai rayawa, waye mai bayarwa, waye mai karbarwa. Su yadda wannan aiki duka na Allah ne tabaraka wa ta'ala. Mutane su san abin bautarsu shine Allah Tabaraka wa ta'ala. A cikin saƙon da aka aiko da shi, ya isar da saƙon gabaki ɗaya, kada ya rage, kada ya tauye. Sai Allah ce fa in lam taf'al, idan baka aikata wannan umarnin ba, misali an aiko ka da sako 100 sai ka faɗi 99, shaura nawa kenan? Shaura ɗaya. Ka faɗi 99, ka ɓoye guda ɗaya, sai Allah ce fa ma balagta risalati, baka isar da saƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Sai ka isar da me saƙon nan guda 100 da Allah Tabaraka wa ta'ala aiko ka. To a wajen isar da saƙon, waye zai kare shi? Waye mai kare shi? Sai ya ce wallahu ya asimuka minan nas. Allah Tabaraka wa ta'ala shi zai kare ka daga mutane. Su kuma kafirai da ba su imani da kai ba, ba su yarda da abin da ka zo da shi ba, ba su yarda da addinin musuluncin ba, ba su yarda su bautata ma Allah shi kadai ba, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce baya shirya da waɗannan mutane. Ina fata mun gane. To don haka Annabi Muhammad ya zo ya isar da sako ba dare ba rana, ya karantar da al'umma, ya karantar da mu mu gane abin bautar mu shine Allah, mu yarda da shi, mu miƙa al'amari zuwa gare shi, mu dogara zuwa gare shi, mu yarda shine mai bayarwa, shine mai karbewa, shi zai saka kuka, shi zai saka dariya. Mu yarda mu dogara gare shi shi kadai Allah abin bauta guda ɗaya tak. Ina fata mun gane. To wanda ya kama wannan ya tsira, wanda bai kama wannan ba ya faɗi, ba zai nasara ba a duniya, ballantana a lahira. Sai ka yarda da Allah nan shi kadai. To manzo Allah ya isar, bayan isar da saƙon, daga cikin saƙon da ya zo mana da shi akwai zaman lafiya, akwai mu'amala mai kyau, akwai nuna yadda zan bauta ma Allah Tabaraka wa ta'ala, akwai usulubi na da'awa yadda zaka kira mutane zuwa ga addinin Allah. Bai ci mutuncin kowa ba, bai tozarta kowa ba, bai taka kowa ba, balma ya karanta da mu kyakkyawan mu'amala. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, daga cikin mu'amalar da ya koyar da mu, akwai wata rana wani Bayahude ya zo wajen manzon Allah akan dokinsa. Bayan sun gaisa da manzon Allah, sai manzon Allah ya ce a halin rayuwa? Bayahude ne sai ce kai, ai ya Rasulullah, muna cikin wani irin yanayi, ni da zan samu dama ma in sai da doki na, da na sai da dokin nan, kuɗin in je in ciyar da iyalai na abinci ga baki ɗaya. Saboda mu'amala mai kyau da manzo Allah yake yi da su, sai ya ce nawa zaka sai da dokin? Bayahudan ya ce wa manzo Allah nawa ka saya? Manzo Allah sai ya ce ka sai da mun dokin dinari 100. A wannan lokacin dokin duka bai wuce dinari 30 ba, amma manzo Allah ce ka sai da mun shi dinari 100. Bayahudan nan sai ya yi mamaki, ya ce ya Rasulallah, wannan dokin ne zaka saya dinari 100? Buɗe bakin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai ya ce na saya dinari 200. Bayahuda ya ce wannan ɗin ya Rasulallah? Manzo Allah ce na saya dinari 300. Bayahuda nan sai ya ce kai, bari dai in ga shin da gaske yake koko wasa yake yi. Sai ya ce na saida maka. Annabi Muhammad bai yi wata wata ba, yana shiga gida sai ɗauko wannan kuɗin dinari 300 ya danƙa ma Bayahuda nan, ya karɓi doki. Bayahuda ya kina ganin kamar wasa ne, ya ce bari dai ya duba kuɗin, anya dinari 300 ne wanda bai wuce dinari 30 ba? Sai ga dinari 300 ko sun cika. A zuciyar shi ya ce to tun da haka ne, bari in yi sauri in bar wajen mutumin nan, domin kada ya canza ra'ayi ya ce ya fasa sayar da dokin nan, ya fasa sayan doki. Bayahuda ya kama hanya da sauri, yana ƙoƙari ya ɓace kada manzo Allah ya ce na fasa. Sai manzo Allah ya kira shi, yana kiran shi, Bayahuda sai hankalin shi ya tashi, ya ce ayya, ya fasa sayan doki, za a karɓa kuɗinsa, yanzu na rasa kenan. Yana isowa sai manzo Allah ce kama dokin ka tafi da shi da kuɗin, na bar ma gabaki ɗaya. Wannan da yake karantar da mu irin wannan zama lafiya, tallafa ma addini, Tallafa ma 'yan uwa da abokan arziki. Wannan dokin da ya saya, wanda kuɗin dokin bai wuce dinari 30 ba, amma manzon Allah ya saya dinari 300 a wajen Bayahudan da ba musulmi ba. Me yasa sai dokin haka a wurinsa? Mu'amala mai kyau, jawo musu hankalin zuwa ga addini, zaman lafiya, su yadda abin bauta na gaskiya shine Allah. To amma sai a dinga samun ɗaiɗaiku suna cin kashi, suna wulaƙanci, suna tozarci ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma a shiru a sa ido. Wa ya kamata ya ɗau mataki? Ban ji ba. Wa ya kamata ya ɗau mataki? Hukuma ya kamata ya ɗau mataki. An yi wannan ba ɗaya ba, an yi ba biyu ba a ƙasar nan, an yi ba uku ba a ƙasar nan. A gaya mu wani mataki aka ɗauka? A wani mataki aka ɗauka? A nan Abuja akwai wata jarida This Day da aka yi zaɓen sarauniyar kyau. Wannan jaridar, 'yan matan da suka yi, aka samo ta, aka hira da ita, ta fito tana cewa musulmai ba sa so a zaɓen sarauniyar kyau a arewacin ƙasar nan, suna cewa addini ya hana, Muhammadu ya hana su. Wa'annan 'yan matan da suka yi wannan zaɓen, da a ce Muhammadu ma yana raye, wai da sai ya zaɓi ɗaya daga cikinsu. Wannan magana ta munana, wannan magana ta yi muni da yawa. Amma wani mataki aka ɗauka a wannan lokacin? Ba matakin da aka ɗauka a wannan lokacin. A gidan da a ce hukuma tana ɗaukan mataki akan irin wannan, akwai talakan da zai tada hankali, akwai talakan da zai zanga-zanga, akwai talakan da zai nuna ɓacin rai. To me yasa gwamnati ba ta ɗaukan mataki akan irin wannan? Sannan sun yi iya ƙoƙari, ka ji an fito a ce an yi Allah wadai. Abin da ake yi kenan kawai. To idan haka ne, adalci ake so a yi, yanzu Malam Abdulrahman ya mana bayani. Da adalci za a yi, to waɗannan yara da suka kashe waccan yarinya don ta ci mutuncin manzon Allah, to ba kama su ya kamata a yi ba, su ma sai to a ce musu Allah wadai, sai magana ta tsaya iya nan. Sun yi adalci da suka yi haka? In sai haka sai adalci ko ba su yi ba? To da ba su yi ba, sun zama adalai? Adalci suka yi? To kasancewa ba kwa yin adalcin shafa da irin wannan matsala a cikin ƙasar nan. Ayar da amalar mai fara buɗe mana karatu da ita, Suratul Tauba, aya ta 9, Suratul Tauba, sura ta 9, aya 111 zuwa 112. Allah ramana na ta mana: inna Allaha ashtara minal mu'minina
إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة.
Suwaye?
يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون، وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن.
Wa yake Allah iya cika alƙawari?
ومن أوفى بعهده من الله.
Na'am.
فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به.
Yace
وذلك هو الفوز العظيم.
Me siffa su, alarama?
التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف.
Siffa su ta gaba, alarama.
الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر.
Yace
والحافظون لحدود الله.
Mene sakamako Allah ya musu?
وبشر
Mu'minin. Ku yi wa girman Allah, ku hukuma da ku nike wannan maganar. Ku dubi Alƙur'ani, Suratul Tauba, sura ta 9, aya 111 zuwa 112. Ku binciki ma'anar wannan ayoyi guda biyu, wanne sako suke isarwa? Idan mun fahimci ma'anar waɗannan ayoyi, ashe waɗannan yara, abin da zan iya cewa kai tsaye, sun yi daidai. Waɗannan matasa a Sokoto sun yi daidai. Ina rantse muku da girman Allah, ba zai taɓa yi wa ƙasar nan a fito a ci mutuncin manzon Allah ba, a aibanta manzon Allah, a wulaƙanta manzon Allah, ba ku ɗau matakin komi ba, kuma ku ce kuna so a zauna lafiya. Matuƙar akwai musulmi ɗaya da yake rayuwa, in dai za ta mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to sai dai idan jinin wannan musulmin ya ɗige gabaki ɗaya. Ba zai yiwu ba. Dole ne mu kare martabar addininmu, dole ne mu tare martabar Annabi Muhammad, shine fiyayyen halitta. Idan ba ku sani ba, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saukar da annabawa 124,000.
A cikin 100,000 da 24,000, Annabi Muhammad sai ya nuna mana, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya bayyana mana mu guda 25. Ga su nan a cikin Alkur'ani gabaki ɗaya. 25 zaɓaɓɓu ne da Allah ya zaɓe aka waɗancan 100,000 da 24,000. Cikin 25 ɗin sai Allah ƙara tankare da rairaya, sai ya zaɓo wanda ake kiransu ulil azami minar rusul. Su nawa? Su biyar da Allah ɗaga musu kima da daraja akan shauran. Kana iya kawo mana ayar da Allah ya ambace su?
وإذ أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى ابن مريم.
Biyu. Mun ji uku. Hudu. Mun ji biyar kenan.
وأخذنا منهم ميثاقا غليظا.
Waɗannan annabawa guda biyar da Allah Tabaraka wa Ta'ala ambata mana, farko Annabi Nuh, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan su ne zababbi akan guda 20 ɗin nan. Ina fata mun gane. A cikin biyar ɗin Allah sai ya ƙara tankade da rairaya, sai ya zaɓo guda biyu, ya ɗaga musu kima da daraja fiye da me? Fiye da waɗancan shauran guda biyar, guda uku. Waye da waye? Annabi Ibrahim alaihi salam, sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Su biyun ma Allah sai ya ɗaga darajar manzon Allah akan Annabi Ibrahim alaihi salam. Mafi soyuwa a wajen Allah shine za a zo ana wulaƙanta shi, ana aibanta shi, ana cin mutuncin shi, ana wulaƙanta shi, ko musulmai su sa ido? Kai, ku kanku shugabannin, ni ina shakkar musuluncin ku idan kuka ci haka za ku yi a ƙasar nan. Ina shakkar addinin musuluncin ku. Wajibi ne mu dawo mu bi Allah. Idan kun tsaya kun yi abin da ya kamata, wallahi ba wanda zai tada hankali. Ba ma goyon bayan tashin hankali. Addinin Musulunci bai karantar da mu tashin hankali ba. Me yake nuna mana? Zaman lafiya shine ma musulunci. Zaman lafiya, alaka mai kyau shine musulunci yake karantar da mu. Don haka ku ɗauki matakin da ya kamata ku ɗauka, ba wanda zai sake zuwa zo ta da hankali a ƙasar nan. Da haka ni abin da nake fahimta, in ma fitina ce ta biyo baya, ku kuka haddasa ta. Ba mai haddasa ta face ku. Da za ku ɗauki mataki, sai mu zauna lafiya, mu ci gaba muku addu'a ta alkhairi, mu roƙi Allah ya kiyaye mana ku, ya ƙara ɗaga mana darajar ku, ya ɗaga mana martabar ku. Amma matuƙar ba za ku abin da ya dace ba, ko da mun yi addu'a, za mu yi addu'a Allah ya kawo mana mafiya alkhairi ne akan ku. Allah ya mana kyakkyawan jagoranci, ya biya bukatunmu na duniya da lahira gabaki ɗaya, ya ba mu zaman lafiya a ƙasar nan. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.